Da masu kallon mu suke kallo, bayan kammala wannan zama na majalisa, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya tsaya a wannan majalisa domin duba sabon building na ginin wannan majalisa da ya ba da umarni a yi, wannan gwamnatinsa take yi. Kamar da kuke kallo, gashi nan mai girma gwamna yana sanya wannan hula, wadda ta ce hula ta duba wannan aiki da yake gudana a wannan guri, kamar yadda masu kallon mu suke kallo. Wannan shine structural design na wannan majalisa wadda mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya sa za a yi ta sabuwa, kamar da masu kallon mu suke kallo. A shi mai girma gwamna zai fara duba wannan background na wannan aiki, wanda daga nan kuma zai hau sama don duba wannan aiki cikin yardar Allah. Ga mai girma gwamna nan tare da mai girma shugaban majalisar dokoki na jihar Kano, kamar da masu kallon mu suke kallo, suna sanya wannan kaya wanda shine kaya na aiki, kamar da masu kallon mu suke kallo, za su duba wannan ba. Ɗauke sa, ɗauke sa.
Dan matso baya ku wannan abu iya nan yake so gani.
Haka yayi.
Sai kuma ya zo filin keɓe ne.
Yadda wannan aiki, kamar da kuke kallo, wannan shine structural design na wannan aiki na sabon building na majalisar dokoki ta jihar Kano, wanda mai girma zababben gwamnan jihar Kano gashi a tsaye kuma zai duba wannan aiki cikin yardar Allah, kamar yadda masu kallon mu suke kallo. Kai ma yayi. Kai ma yayi. Kai ma. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo. Ya haƙuri. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, kwamishinan ma'aikatar ayyuka ke na jihar Kano. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo. Da girma zababben gwamnan jihar Kano shine ke kallon yadda wannan aiki yake gudana a yanzu haka a wannan fada ta majalisar dokoki ta jihar Kano, wanda kwamishinan ayyuka na jihar Kano shine ke gabatar da mai girma gwamna yadda wannan guri yake gudana, yadda wannan aiki ke gudana a wannan guri mai albarka.
Ya shigo cikin haraban nan?
Yana waje can. A nan za mu.
Eh, ya fito haraban gurin.
Yana fita, yana kan titi.
Ashirin mai girma kwamishinan ayyuka na jihar Kano, Honorable Marwan, shine ke gabatar da mai girma gwamna bayani akan yadda wannan ayyuka za su gudana, kamar yadda kuke kallo mai girma gwamna yana gani. Wanda wannan shine design na structural na wannan gini already, kuma daga sama ga wannan gini yana gudana kamar yadda masu kallon mu suke.